Shin ko kun san cewa kaso 75 cikin 100 na adadin ƙwallayen da Mbappe ya zira a La Liga duk bugun daga kai sai mai tsaron raga ce? Shin ko kun san cewa Mbappe shine ɗan wasa na biyu da ya taɓa zira ƙwallo salon PK tun bayan ɗan wasan Real Madrid, wato Karim Benzema, wanda ya zira ƙwallaye uku salon PK a jere cikin gasar La Liga? Shin kun san cewa Real Madrid ta buga wasa guda shida an ba ta bugun daga kai sai mai tsaron raga guda biyar? A jiya ne Real Madrid ta caskala Espanyol da ci 4-1 bayan kai ruwa rana da aka yi a wasan. Kamar yadda aka zata kuma aka yi tsammani kuma ake tunanin za ta faru, abin da ya faru kenan. Domin ko alƙalin wasa ya taƙarƙare, ya dage, ya manna wa Real Madrid wani bugun daga kai sai mai tsaron raga, wato PK. Dan wasa mai jiran a bashi PK ya lafta ta a raga ba tare da ya yi aiki ba. Mbappe ya hau ya zira abin da ya saba zirawa idan an bashi. Amma abin da ya fi jan hankali shine ƙwallon da Endrick ya samo ta PK ɗin. Mutane da yawa na ganin ba PK ba ne wannan. Mu ma a nan FC Barcelona Hausa muna da wannan ra'ayin, ba PK ba ne, domin ɗan wasan ya faɗa a waje da yadi na 18 ne, ba a cikin raga ba. Idan aka duba kuma aka lura sosai, za a ga inuwar shi a waje. Na san wani zai ce ai za ta iya faruwa, amma ai ba yadda za a yi a ce babu na ɗaka gemu na waje ko? Gaskiya ba PK ba ne, amma ɗan farin gida zai iya cewa wannan PK ne. Amma yaya kuke gani, 'yan amana? Cuta ne dai an cuci yara don an ga za su yi nasara. Ku bayyana mana ra'ayi, me kuke gani?